Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'd, ‘yan uwa musulmi, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka a wannan yini na Lahadi, tsakanin Magrib da Isha kenan, yau 18 ga watan Safar, shekara 1448 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai daga 2 ga watan Augustus na shekara ta 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake nan wato College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, wanda shine mai ikon da bai da iyaka, mai ilimin da ya kewaye komai, mai ƙarfin da ya fifici dukkan wani ƙarfi, mai kuma girman da ya fi dukkan wani girma da kuma dukkan wani mai girma, da ya ƙara mana lafiya da abin da lafiya za ta ci, ya kuma ƙara mana kariya irin kariyan nan da yake ba nagartattun bayan shi. Allah ya ƙara kare mu, Allah ya kare mu a cikin wannan ƙasa, ya kare dukkan musulmi, ya kuma kare dukkan 'yan ƙasa baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya rusa tarayya irin ta ɓarayi da 'yan Boko Haram da dukkan 'yan ta'adda da dukkan miyagu. Allah ya rusa wannan tarayyar tasu, Allah ya tona asirinsu, Allah kuma ya tarwatsa su baki ɗaya da duk wanda ke tare da su ake ci tare da shi. To alhamdulillah, bayan haka yan uwa musulmi, wannan zama da na yi ci gaba ne da karatu a cikin wato wannan littafi na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, kuma za mu tashi shafi na 309, inda malam yake cewa rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi ilmihi: al-faslu thalith wal 20, fasali na 23. Yace wa min zalika, daga cikin abin da yake yin nuni da fifiko da annabi ke da shi, ƙarƙashin abin da Allah ya fifita shi da shi akan dukkan halittu na mala'iku da mutane da kuma aljanu baki ɗaya, sannan akan abin da Allah ya fifita shi akan waɗanda suka fi mutane daraja, su ne manzanni da annabawa. Mattala alaihi min al-ghuyubi wa ma yakunu, abin da Allah ya nuna mishi na gaibi da kuma abin da zai faru a gaba. Wal ahadithu fi hadha al-bab bahrun la yudraku qahruhu. Yace ko hadisai a wannan babi wanda aka same su daga gare shi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce wato teku ne wanda ba a iya riskan zurfin shi. Shi teku ba a iya riskan yadda zurfin shi yake, ma'ana ba a iya kaiwa ga zurfin shi. Wala yunzafu ghamruhu, bayan nan kuma wato ba a iya wato gano iya wato zurfafan shi, wato ba a iya gano iya zurfafan shi. Kenan ana nufin cewa idan aka ce sai an bibiye haka, to za a ɗibi wato lokaci mai tsawon gaske, shekaru masu tsawon gaske, wato kafin gano irin wato wannan mataki. Wa hadhihi al-mu'jiza, wannan wato mu'jiza, Min jumlati mu'jizatihi al-ma'luma 'ala al-qat'i. Abinda ake ce ma mu'jiza shine abin da yake ya saba wa al'ada ganin a zo da irin shi. Duk wanda ka gan shi da irin haka, to daga annabin Allah ne ko manzo ne na Allah. To irin wayannan mu'jizozi da suke sanannu, wato suna daga cikin taro na abin da aka ba annabi alal qati, a yanke. Alwasil ilaina khabaruha, wanda labarin haka ya iske mu, ala tawaturi, ta hanyoyi mabambanta ko masu yawa, ta inda bai yiwuwa a haɗa kan ƙarya, likathrati ruwatiha, saboda yawan marwaita, wattifaqi ma'aniha, saboda kuma haɗuwar ma'anoni, alal ittila'i alal ghaibi, akan tsinkayen gaibin. Alqadi Iyad yake cewa zai koro hadisin, amma kafin nan ga sanadi. حدثنا الإمام أبو بكر محمد بن الوليد الفهري إجازة وقرأته على غيره قال كنان أبو بكر قال أبو بكر حدثنا أبو علي التستري قال حدثنا أبو عمر الهاشمي قال حدثنا اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل عن حذيفة رضي الله عنه أنه قال yake cewa قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya cikinmu maƙaman, wato wani tsayawa, fama taraka shay'an, bai bar wani abu ba, yakunu fi maqamihi, wanda zai kasance a wannan tsayuwa tashi, zalika ila qiyamis sa'a, har tashin kiyama. Wannan tsayuwa da manzon Allah yayi mai tsawo, duk wani abun da zai faru har tashin kiyama, illa haddathahu, sai da ya ba da labarin shi. Huzaifatu ya ce hafizahu man hafizahu, wanda ya kiyaye ya haddace ya kiyaye, wa nasiyahu man nasiya, wanda kuma ya mance ya mance. Qad alimahu ashabi, wannan faɗin da nake muku, sahabbai na ha'ula'i, wa'annan da muka yi tarayya da su wajen yin imani da zababben annabi, su sun san haka. Wa innahu la yakunu minhu shay'u, kuma lalle abu zai kasance daga gare shi, fa arifuhu, ni in san abun, fa azkuruhu, kuma in tuna shi, kama ya zukuru rajul wajhar rajuli, kamar yadda mutum ke iya tuna fuskan wani mutum da ya sani in ya gan shi, idza ghaba anhu, idan ya faku gare shi. Idan aka ce mutumin da ka sani bai tare da kai yanzu ya faku, ai a cikin wato bidiyo na kwakwalwanka da ke cikin tare da jikinka yana suranta ma, kana imajinin gashi kana ganin shi. Yace to kaman haka ne. Summa idza ra'ahu, sannan kuma a lokacin da wannan da ya faku in ya gan shi, arafahu, zai gane cewa wane shine. Haɗuwarsu ta yi tsawo koko, ma'ana kenan fakuwar shi ta yi tsawo koko ba ta yi tsawo ba, duk dai babu abin da ke ɓace mai. Yace to kaman a hakan ne idan na gansu. Summa qala Hudhaifa, sannan Hudhaifa ya ce ma adri, amma ba ni da sanin, nasiya ashabi, su sahabbai na mancewa suka yi, amtana sau koko sun mance, ma'ana sun manta ne koko ma'ana kenan suna nuna kamar mancewa suka yi. Yace wallahi na rantse da Allah, ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah bai bar ba, min qa'idi fitnatin, daga wanda zai jagoranci jama'a zuwa ga fitina. Allah maɗaukakin sarki ya la'anci wannan aba da duk mai tayar da ita. Manzon Allah bai bar wani mutumin da ke jagoranci zuwa ga ai fitina ba, ila an tanqadiyar duniya, har zuwa lokacin da duniya za ta ƙare. Ya bulugu man ma'ahu 300, wanda mutanen da ke tare da shi mataimaka da suka yarda da shi akan wannan batan suka kai mutum 300 fasa'idan ko sama da haka, illa qad sammahu lana, sai manzon Allah ya ambata mana shi, bismihi, da sunan shi, wasmi abihi, da sunan uban shi, wa qabilati, da kuma daga wata kabila zai fito, sai da manzon Allah yayi bayanin shi, in ji Hudhaifa ibn al-Yaman. Wannan hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 6604, yana cikin Muslim, hadisi na 2891.
Wannan ya zo cikin nan da kwatankwacin irin wannan korowa na zance. Wa qala Abu Dharr, shi kuma wannan sahabi ya ce, laqad tarakana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya bar mu, ma'ana ya mutu ya bar mu, wa ma yuharriku ta'irun janahaihi fis sama'i, alhalin tsuntsu baya motsa fuka-fukan shi a sama, illa zakkarana minhu ilman, sai ya tunatar da mu wani ilimi daga wannan tsuntsun. Shi ma wannan hadisin Ahmad ibn Hanbal ya fidda shi. Wa qad kharaja ahlu sahihi wal a'immatu ma a'lama bihi ashabahu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Kuma lalle ne ma'abota rubutu na tsarin hadisi da ake ce ma as-sahih, kamar Bukhari da Muslim da Ibn Hibban da Ibn Khuzaima da kuma jagorori na ilimi na hadisi, sun fitar da abin da mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sanar da sahabban shi na mimma wa'adahum bihi, na abin da ya musu alƙawari da shi, min zuhuri, na samun nasara, ala a'daihi, akan maƙiyan shi, wa fatihi Makka, da kuma cewa za a ci garin Makka, za a buɗe ta, wa Baitul Maqdisi, da cewa za a ci garin wato Qudus, wal Yaman, da garin Yaman, wa Sham, da ƙasar Sham, wal Iraq, da kuma ƙasar Iraki, wa zuhuril amni, da kuma a wancan lokaci wato kaman irin yanzu yanda dazukan mu suke a kulle cike da ɓarayi, cike da 'yan ta'adda, an sami irin wannan lokacin manzon Allah ya ce musu duk za a wanye komai, za a samu aminci. Yace hatta taz'ana almar'atu min alhira, har sai mace ta yi tafiya daga wani wuri da ake ce ma alhira, gari ne sanannen gari wato a nan Kufa, mun gane ai ko, da kuma ɗayan garin a wani wuri da ake ce ma Naisabur, wannan kuma a cikin ƙasar Iran yake. Wayannan wurare ne, garuruwa ne sanannu. To daga wannan mata za ma ta iya da kanta ta tafi wannan wurin, ila Makka, har zuwa Makka, wanda a wancan lokacin duk wanda ya tafi wannan wurin to ya ɓace kenan, ba a sake samun shi. Ya riga ya ɓace, ya faɗa hannun ɓarayi, an kashe shi. Kamar a yanzu ne a ce mutum zai tashi daga nan ya nufi wato hanyar da za ta kai shi zuwa me yake da suna, hanyar da za ta kai shi zuwa ga inda ɗaya daga cikin wannan hanyoyin, ko dai ya yi gabas ko ya yi yamma ko ya yi kudu, a irin wannan lokacin da muke yanzu, ya ce zai yi tafiyan awa 6, kuma tafiyan awa 6n nan zai keta daji ba gari ba, kai ka san ya tabbata ya faɗa hannun ɓarayi. Ka san cewa wannan mutumin ya riga ya faɗa hannun ɓarayi. Mutumin da ya ce zai yi tafiya cikin daji a kowane kusurwa daga cikin kusurwoyin da na faɗa, ya yi tafiya awa 6 ciki, in Allah ya yarda ko zai gamu da ɓarayi. Kuma ya gamu da ɓarayi, kun san sai dai abin da Allah maɗaukakin sarki ya rubuta. Ya ce la ta khafu illallah, ba wanda take tsoro sai Allah, babu wani abun da zai same ta, domin Allah ya amintar da hanyar. Wa annal madinata satughza, kuma ya ce wannan garin Madina za a yaƙe ta. Mun gane ai ko? Ma'ana za a yaƙi garin Madina. Wa tufta Khaybara, ko tuftahu Khaybaru, za kuma a buɗe Khaybara, wannan gari ne inda Yahuda suka tattaru. Ala yadai Aliyin, a hannun Aliyu, manzon Allah ya bayar da labarin cewa garin Khaibara da Yahudawa suka yi wa ganuwa ta gagara shiga, ya ce za a buɗe wannan garin, za a ci su da yaƙi a hannun Ali ibn Abi Talib. Fi ghadi yawmihi, a wannan yini nashi, in gari ya waye za a samu wannan nasarar. Wa ma yaftahu Allahu ala ummatihi min ad-dunya, kuma a wancan lokaci mutum nawa ke da sutura inda za a ce wani ai yana da riguna har sun kai biyu? To sai tsince tsince a cikin sahabbai, wanda za a ce yana da riguna biyu ko fiye da haka, sai tsince tsince. Ka'ab bin Malik ya ce lokacin da manzon Allah ya tafi yaƙin Tabuka, wanda yana daga cikin ƙarshen rayuwar manzon Allah, ya ce ban taɓa mallakar riga biyu ba sai a wannan lokacin, sai na karkata zuwa ga inuwa da kuma jin daɗi saboda ni'ima da na samu. Ya ce ba ni da uzurin rashin bin manzon Allah wannan yaƙi na Tabuka da ya tafi. To shi yasa sahabbai da duniya a tsuke take a gare su, A cikin kuncin talauci da rashin kaya da rashin wadatuwa na abinci da sauran kayayyaki na rayuwa, manzon Allah ya ce za a buɗa musu wato duniya. Wa yutauna min zaharatiha, za kuma a basu daga cikin wato kwalliyar duniya. Wa qismatihim, da kuma inda kuma hakan ya faru sai da Allah madaukakin sarki ya yi su shugabanni, su suka yi shugabanci bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta inda su aka dinga naɗawa gwamnoni da ministoci da alƙalai da sauran mukamai da duk suka yi a ƙarƙashin shugabancin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda aka buɗa musu duniya kuma idan su a buɗe ba su yadda ta dilmiyar da su ba. Wa qismatihim kunuza Kisra, da kuma yanda suka zamanto cewa manzon Allah ya faɗi cewa dukiya nan da Kisra, wannan shugaba da ke shugabantan wato ƙasa arna a wancan lokaci, ƙasar Fashiya kenan, a lokacin da suke bautan wuta da bautar da mutane, suna daga cikin wanda suka yi daɗaɗɗen mulkin mallaka ga mutane. Manzon Allah ya ce za a kasa dukiyar shi a tsakanin musulmi, za a rabe ta fi sabilillahi. To kuma wannan ya tabbata. Wa Qaisara, da kuma wato abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi game da Kaisar, wato wani irin shugabanci ne da aka yi shi a baya, irin shugabanci na danniya da murɗiya wanda babu irin wannan shugabancin a yau wanda aka same shi a cikin tarayyar Turai. Wa ma yahduthu bainahum min al-futuni, da abin da zai faru a tsakaninsu na fitintunu, wal ikhtilaf, da saɓani, wal ahwa, da son zuciya, wasu luki sabili man qablahum, da kuma cewa musulmi za a waye gari za su bi hanyar waɗanda suka gabace su, hanyoyi na ɓanna. Kamar irin yanzu yana daga cikin hanyoyin da muke bi, yana daga cikin hanyoyin da musulmi suke bi, kwaikwayon wato Kiristoci, kwaikwayon Yahudawa wajen shigarsu, wajen halayensu, wajen ɗabi'unsu. An so mu mancewa da abubuwa na musulunci. Duk manzon Allah ya faɗi wannan. Bayan nan kuma iftiraqahum ala 73 firqatan, cewa lalle ne za a samu bayan lokaci ya tsawaita al'ummar musulmi za a samu su sun karkasu zuwa kashi 73 na ƙungiyoyi. Annajiyatu minha firqatun wahida, wacce ta tsira a cikin 73 nan wato ƙungiya ɗaya ce kuwa. Wa annaha satakunu lahum anmatun, kuma lalle ne za a sami wato wani nau'i na shimfiɗa da za ta kasance tare da su. Abinda ake nufi da anmatu kenan, ay darbun min al-busti. Wa yaghdu ahaduhum fi hullatin, kuma ɗayan su zai sammako cikin kwalliya, wa ruhu yayi marece fi ukhra, cikin wata kwalliyar ta daban. Wa tudau bayna yadayhi safatun, kuma za a sanya akushi a gaban shi. Wa turfa'u ukhra, a ɗauke wani. Wa yasturuna buyutahum, za su dinga rufe gidajensu, kama tustarul Ka'aba, kamar yadda ake suturta Ka'aba. Ma'ana za su dinga yi ma gidajensu wato lullubewa kamar irin yadda ake ma Ka'aba. Summa qala akhiral hadisi, sannan ya faɗi a ƙarshen hadisin, wa antumul yawma khairun minkum yawma idhin, kuma a ku ɗinnan a yau wato su ne mafi alheri a gare ku. Wa antumul yawma khairun, a yau kuma ku ne alheri, minkum da gare ku, yawma idhin, a wannan rana. Wato halin da kuke ciki a yau shine alheri, ba halin da su za su samu kansu ciki ba. Amma wannan hadisi shi yana da rauni. Wa annahum idza mashawul mutaita'a, kuma lalle su idan sun yi tafiya za su dinga yin tafiya ne ta taƙama da shimfiɗa hannu don nuna isa. Wa khadamatuhum banatu Farisa wa Rumi, sannan a lokacin da wato matan Fashiya suka yi hidima a gare su da matan Turawa, raddallahu ba'sahum bainahum, sai Allah ya dawo da tsananin su a tsakaninsu. Kaga wannan an same shi, shine irin lokacin da Allah madaukakin sarki ya buɗa Aka yi yaƙi, bayan an yaƙi sai ya zamanto cewa sun ribauta a wancan lokaci kuma suka shagala. Daga cikin shagala da suka yi shine shagala da wato ni'imar duniya, ta inda zaka ga cewa aka tara wato mata da suke kuyangu daga ƙasar Fashiya da kuma mata da suke kuyangu wato daga ƙasashen Turawa. Yanzu wayannan ƙasashen Turawan da ka gani da sun kasance wato ƙarƙashin bauta sakamakon yaƙoƙi da aka yi na musulunci, wanda ya zamanto cewa su sun zauna ƙarƙashin bauta, sun zauna ƙarƙashin bauta, wanda kuma suka dinga yi ma irin sarakuna na wancan lokacin da manya-manyan mutane na wancan lokacin wato hidima, wanda suka shagala da wannan jin daɗi. Kuma in hakan ya faru, sai Allah maɗauki, manzon Allah ya ce to abinda Allah zai yi, raddallahu ba'asahum, sai Allah ya dawo da tsanani bainahum a tsakaninsu. Ma'ana sai ya zamanto cewa musulmi sai kuma a hankali za a faɗa wato cikin fitina, za a faɗa cikin tashin hankali. Wannan kuma shine abin da ya biyo baya wanda aka samu, wanda idan ka bi tarihi zaka ji abin bai da daɗi, na irin faɗowan irin wato a al-ghazu salib, wato kenan ghazu salib crusade da aka yi kenan, irin yaƙi domin taimaka ma wato cross, da duk dai abubuwan da ya bibiyo bayan wannan, da irin su Magol da duk aka yi, da dai yaƙe-yaƙen da aka yi wanda tsanani ya tsananta tsakanin mutane. Wa sallata shirarahum ala khiyarihim, kuma sakamakon wato girman kai da takama da watsi da yi ma addini hidima, shine Allah zai ɗora ashararai akan zaɓaɓɓu. Wannan da yana daga ciki. Yanzu kun ga a tsarin siyasar da ake yi ma a Najeriya, idan aka samu nagartattun mutane suka fito suka ce suna son za su shiga siyasan nan, to kakka ga yadda ake ca a kansu, za a yi ca a kansu, domin abin da aka fi so an fi buƙata a shararai, a shararai ake buƙata. Allah maɗaukacin sarki ya kare. Wa qitalihim turka wal khazar, da kuma yaƙi da za su yi da Turkawa. Sai kuma wasu mutane da ake ce musu al-khazar, su wayannan mutanen an fi samun su wato a bakin iyakoki na ƙasashe. Sunansu al-khazar, amma yau ana ce musu gajar. Su wayannan mutanen ana samun sa iyakoki na ƙasashe, musamman irin ƙasashen Larabawa, Larabawa ma irin na Afirka da kuma wani ɓangare na Argentina ana samun su. Ana samun su dai a wurare da dama. Mutane ne wanda baka samun su sai a bakin iyakoki zaka same su, wanda su sun shahara da rawa, sun shahara da rashin zuciya da rashin neman abun kai. Wato sun yi daidai kamar mutanen nan da muke ce ma'azbinawa, sun yi daidai da su, kuma irin surar jikinsu ma yanayin iri ɗaya ne. War Ruma da Rumawa, Turawa kenan. Wa bi Kisra, kuma ya ba da labari game da cewa game da tafiyan Kisra wa Farisa da Farisa, kan cewa ƙarfin da suka samu a baya wannan ƙarfin zai tafi, in kuma ya tafi shikenan. Hatta la Kisra wa la Farisa ba'dahu, bayan nan ba a sake samun irin wannan title na shugabanci na Kisra, irin wanda suke yin danniya yadda suka gagari jama'u a duniya. Da kuma ba a sake samun wato irin tarayya ta irin wannan girman wannan ƙasan da aka samu. Wa zahabi Qaisar, da kuma tafiyan Qaisar, irin wannan wato baƙin shugabanci na Turawa wanda aka yi shi a can baya. Hatta la Qaisar ba da har in aka samu in wannan ya mutu to babu kuma wani wanda zai zo irin shi. Wa zakara, ya ambaci cewa annan Ruma, su Rumawa, ma'ana an ce ar-Rum abinda ake nufi ana nufin tarayyar Turai, Turawan gabas da Turawan yamma tare da Amurka, su ake nufi da Rum. Zatu qurunin ila akhirid dari, wato cewa su ma'abotin zamanoni ne, ba za su rushe ba har zuwa ƙarshen zamani. Mun fahimta ko? Su har zuwa ƙarshen zamani ba za su rushe ba, domin suna da wasu dalilai da ya kafa su, saboda suna tausayin talaka.
Talakan cikin Turawa baya zama abun watsarwa. Shi yasa za ka ga cewa duk ƙasashen Turawa nan da aka ji na ambata, za ga cewa akwai asibiti isasshe wanda kowa zai je a duba shi mara lafiya, duk abin da ke damun shi na cuta za a duba shi a matsayin shi na ɗan ƙasa. Akwai makaranta wacce za a yaƙi jahilci ta inda, sannan kuma akwai tsaro, akwai kishin ƙasa, akwai tsayuwa da a gina ƙasa, akwai ƙarancin cin hanci da rashawa, akwai ƙarancin zalunci. To shi yasa Allah yana dawamar da mulki na adalci. To su a yanda suke, shi yasa wato masu dogon zamani ne su, saboda a irin yanda suke, kamar yanda aka ji na faɗi wani ɓangare game da irin ɗabi'unsu. Wa bi dhahabil amthali fal amthali minan nas, ya kuma yi bayani game da abin da ya shafi wato tafiyar mafifici da wanda ke biye da su minan nasu daga cikin mutane. Wata qarbu zaman, sannan kuma zamani zai dinga ga za a ce kai yau dai inda kasancewa wannan yinin bai kai awa 12 ba, daga fitowar rana zuwa faɗin ta kai ka ce ba a ma yi awa 10 ba. Wato zamani zai dinga kusa-kusa, nan da nan zaka ga abu an yi nisa, nan da nan ba nisa zaka ga cewa lokaci ya zo. Wa qabdi ilmi, da kuma ɗauke ilimi. Ɗauke ilimi shine duk malamin da ya mutu sai ga cewa maimaita irin shi na da wuya, domin hanyar ma da ake yi yanzu ta samun ilimi ta ragu, sai zamanto akwai masu ba da ilimin amma masu karɓar ilimin ba su da yawa, sabanin yadda ake a da. Wa zuhuril fitan, da kuma bayyanan fitinoni, wal harj, da bayyanan kashe-kashe. Manzo Allah duk yayi bayanin wannan abubuwan, duk da kwaga yau mun zo mun fada a cikin su. Da ba mu da hacciya muke kai, in ma dai za a yi abubuwa tadda bom da ake yi, tayar da bom da ake yi, to ba dai a Najeriya ba. To sai gashi yanzu abin ya zamanto cewa kowa ma ya sani ma na irin abin da ake yi, wai a Najeriya ne ake tada bom. Wannan aya ba ƙaramin abin ban mamaki ba ne ba. Shi yasa ma saboda zaman lafiya da Najeriya ta saba da shi, 'yan sandan ta ba su da yawa, saboda a can ƙasa an saba da zaman lafiya, shi yasa hukuma ta miƙe ƙafa, ba ta buƙatan 'yan sanda masu yawa, ba ta buƙatan jami'an tsaro mai yawa, domin ba ƙasa ce ta fitina ba, domin ba ƙasa ce da ke da maƙotaka da wata fitinanniyar ƙasa ba. Babu wata ƙasa da ke yaƙi da Najeriya a duk ƙasashen da suka yi boda da ita, babu wannan shirin cewa a zauna cikin shiri wata ran abokanan gaba za su faɗo mana, ba wannan shirin. To wannan abun yasa aka miƙe ƙafa, an saba, ba a saba wato ware kaso mai tsoka wanda za a yi amfani da shi wurin gudanar da harkar tsaro ba. Wani abun ban dariya ma idan ka ji shi za ka daina sukan jami'an tsaro. Idan kana jin abun ban dariyan yanda yake, ka je ka yi bincike nawa ne impress da ake ba charge offices, ma'ana kenan su me suke da suna wannan dan da can abinda za ka ji mutane kenan sai aka ji an ce charge office ko wannan divisions da muke da su, ka je ka ji nawa ne impress da ake ba DPO a wata, nawa ne kuɗin. Shi yasa an ka je za ka ji za su ce maka sai ka biya kuɗin takarda. Shi yasa an ka je ga ɓanna ake su ce maka babu mai. To ba wai ba su aka yi suka cinye ba, babu isassun kuɗin ne. Daga inda aka bayar kafin su sauko ƙasa, zaluncin ya yawa, duk an ba an cinye, an ba an kakkaɓe su, ya rage ɗan kuɗi kaɗan. In ka ji impress ɗin inda za a faɗi ma wali iyazu billahi, za ka ce ashe ba banza ba, ba a da shirin wato gyara. Inda ana da shirin gyara da an binciki duk inda ɓanna take an toshe ta. Duk wannan yana daga cikin abubuwa da ake fama da su na matsaloli wanda muka samu kanmu a ciki. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Wa qala yake cewa sannan kuma yanzu ka kalli abun ban mamaki, gayi nan ma yanzu ko maganan ma ba a yi. Wannan soja ne fa, babban ofisa ne a soja, ba a daji aka kashe shi ba, a cikin fa gidan soja aka bi shi. Gidan soja ba aminci, a gidan soja aka bi shi aka kashe. Amma mu yanzu yau ya kai tun satin can ma da aka fita aka yi wannan aikin.
Gashi ana da shirin shiga wani sati, amma babu wani abun da muka ji a ce an ji tashin hankali, an rikita ko'ina, ana bincike yaya aka yi aka zo gidan soja aka kashe babban soja mai aiki a wuri mai matuƙar muhimmanci, wuri mai muhimmanci na ƙasa. Me dalilin da yasa aka kashe shi? Shiru, duk babu wannan maganar da ka gani. To duk irin wannan yana nuna ma irin yadda muke kenan. Allah maɗaukin sarki ya gafarta ma wannan bawan Allah da aka kashe. Dan uwanmu ne musulmi. Bayan dan uwanmu ne musulmi, kuma ya fito ne daga kabilar Igbo, kuma shine kusan kamar na farko a cikin kabilar Igbo wanda yake hararo rank na brigadier general a cikin musulmi kabilar Igbo. Ba a taɓa samun wanda ya kai rank na major general ba, musulmi daga kabilar Igbo a ce yau ya kai major general, cikakken general, ba a taɓa samu ba. To wannan ne ya kama hanyar kaiwa, shi ma kuma gashi yanzu an datse mai wuya an kashe shi. Wannan al'amarin yana da ban mamaki. Wa qala, manzon Allah ya ce, wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. Wato yake cewa bone ya tabbata ga musulmi, ba wai yana nufin Laraba ba, a'a, musulmi. Amma a wannan lokacin ba musulmi a duniya sai Larabawan. Yace saboda sharrin da yayi kusa da ya fada wa musulmi. Wa annahu zuwiyat lahul ardu, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗaya an tsuke mai ƙasa baki ɗaya, ma'ana an tsuke mai duniya baki ɗayanta. Fa'uriya, aka nuna wa manzon Allah masharika a gabacin duniya, wa maghariba da yammacinta. Yace wa sayablughu mulku ummatihi, kuma mulki na al'umman shi zai kai ma zuwiya lahu, iya inda aka takure mai aka tattaro mai na duniya. Ma'ana musulunci sai ya karaɗa ko ina, iya inda Allah maɗaukakin sarki ya nuna mishi. Wa kadhalika kana, kuma a hakan sai da ya kasance din. Imtaddat fil mashariqi wal magharibi ma baina ardil hindi aqsal mashriqi ila bahri Tanja. Wato kuma sai da ya zama to cewa mulki na musulunci ya miƙo a gabaci da yammaci a tsakanin wato ƙasashen Indiya, aqsal mashriqi, mafi nisan gabas kenan, ila bahri Tanja, har zuwa tekun da ake ce ma tekun Tanja, haithu la imarata wara'ahu, ta inda babu wani gini bayan wannan tekun. Wa zalika ma lam tamliku ummatun min al-umami, wannan shine wani abun da wata al'umma daga cikin al'ummomi ba su mallaka ba. Walam tamtadda fil janubi wala fil shimali mithla zalika, kuma a kudanci ko a arewanci babu abun da ya miƙu wato irin haka kamar yadda ya kai ga musulmi. Wa qawluhu, da cewar shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, la yazalu ahlul maghribi zahirina ala alhaqi hatta taquma as-sa'a. Wannan hadisi ne da al-Imam Muslim ya fidda shi. Yace mutanen yamma ba su gushewa suna kan gaskiya har tashin kiyama ta tsayu. Yace zahaba ibn al-Madini, daga cikin malaman hadisi Ibn al-Madini ya tafi ila annahumul arab, yana nufin Larabawa kenan, li'annahum al-mukhtasuna bisaqi bil gharbi, domin su ne aka keɓance su da shayarwa wato a can yamma. Wahiyar dalu shine guga, wa ghairuhu da wani shi. Yadhhabu ila annahum alul maghribi, yana tafiyan cewa su ne ma'abocin wato yammaci. Wa qad warada al maghriba kaza fil hadisi bi ma'anahu, kuma lalle wannan ya taho din a hadisi da irin wannan ma'anan. Mun gane ai ko? Wa fi hadisin akhar, a wani hadisin kuma mai riwayati Abi Umamata ya ce, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'ala al-haqqi qahirina li'aduwwihim hatta ya'tiyahum amrullahi wa hum kadhalika. Qila ya Rasulallahi wa ayna hum?
Qala, sai ya ce bi Baitul Maqdis. Manzon Allah ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati, wata ƙungiya ko wasu jama'a daga cikin al'ummata ba za su taɓa gushewa ba, zahirina suna bayyane, ma'ana suna tsaye kuma suna kan gaskiya, alal haqqi akan gaskiya, ƙa'idina kuma suna masu rinjaya, ba a taɓa rinjayar su, ma'ana duk abin da za a yi, duk shirin da za a yi sai ya rushe. Ba za a taɓa wayar gari ba a ce mutanen nan da suke, mutanen nan Falastinawa wayanda suke musulmi na kirki, wanda suke ba masu fitina ba, masu niyya ta kyau, duk yanda za a yi ba za a kore sai da garin ba a ce an rasa kowa. Wannan duk yanda za a yi ba za a samu wannan nasaran ba. To ba za su taɓa gushewa ba, suna masu rinjayen maƙiyansu, hatta ya ce hum amrullahi, har al'amarin Allah ya zo musu, wahum kazalika, suna nan a haka. Ma'ana har lokacin da za a yi kukan kura baki ɗaya a farma dukkan Yahudawan, idan musulmin duniya sun hankalta, sun komo, sun haɗa kansu akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ƙila ya Rasulullahi wa ainahum, aka ce wa'annan a ina suke? Ƙala, sai ya ce bi Baitul Maqdis, a can Baitul Maqdis. Kaga wannan ishara ne zuwa ga wannan fitina da take kan faruwa, wacce ta samo asali a ƙasa da shekara 100 na wato hauhawarta ko faɗaɗarta da girmamanta, har yanzu bai kai ga shekara 100 ba, ƙasa da shekara 100. Wa akhbara bi mulki Bani Umayyata wa wilayati Muawiyata wa wasahu. Manzon Allah ya bayar da labarin cewa Banu Umayya za su samu wato mulki ta inda za su jagoranci musulmi, da kuma inda ya bayar da labari cewa Muawiyatu dan Abi Sufyan shi ma zai mulki musulmi, wa wasahu kuma yayi mishi wasiya da alheri. Wa tikhazi Bani Umayyata malallahi duwalan, da kuma inda ya bayani cewa su Banu Umayya za su mayar da dukiya Allah ta zama abin rabewa a tsakaninsu. Wa khuruji waladil Abbas birrayati sudi, da kuma inda ya bayar da labari cewa za a sami 'ya'yan Al-Abbas baffan manzon Allah za su fito da wasu irin tuta, wa'annan tutan baƙaƙe, wa mulkuhum, da kuma mulkin su, a da'afa ma malaku, ninkin ba ninkin abin da wa'ancin suka mallaka na su Banu Umayya. Wa khurujil Mahdi, da kuma manzon Allah ya bayar da labarin fitowar Mahdi, wa ma yanalu ala baitihi, da abin da zai samu wato 'yan gidan shi, iyalin gidan shi, wa taqtilim, da kakkashe su da za a yi. Wannan ishara zuwa ga abin da ya shafi wato ahlul baiti ta ɓangaren jikokin manzon Allah na 'ya'yan Fatima a alaiha ridwanullah. Wa tashridim, da kore su, wa qatl Ali, kuma ya ba da labarin cewa za a kashe Ali bin Abi Talib. Wa anna ashqaha, wanda yafi kowa wato tsiya wajen wato wannan mummunan aiki, alladhi yakhdibu hadhihi min hadhihi ay lihiyatahu min ra'si, ya ce wanda zai rina wato gashin Ali ibn Abi Talib da kanshi ta inda zai rine da jini, shine wannan wanda ya kashe Ali ibn Abi Talib. Wa annahu qasimun nar, kuma shi wannan wani rabo ne na wuta wanda zai wannan kisan. Yadkhulu awliya'uhu aljanna wa ada'uhu an-nar, lalle ne kenan masoyan shi za su shiga aljanna, maƙiyan shi kuma za su shiga wuta. Fa kana fi man adahu al-khawarij wan nasiba, sai zamanto cikin wanda suka yi kiyayya da Ali ibn Abi Talib akwai mutanen da ake ce musu al-khawarij. Wanda ake ce musu al-khawarij su ne masu kafurta musulmi, kamar yadda muke da su a Boko Haram, yadda muke da su na ISIS, yadda muke da su dai ga su nan Al-Qaida da duk ire-iren wayannan su ake ce ma al-khawarij. To wayannan a wancan lokaci su ne suka kafurta Ali ibn Abi Talib. Ka kalla gabatuwa irin nashi suka kafurta shi, kuma su ne suka kashe shi. To cikin wayanda suka kiyaye da shi akwai wayannan da ake ce ma al-khawarij wan nasiba, da kuma akwai wasu da ake ce ma an-nasiba, su ne masu yin kiyayya, wai su abin da suka ɗauke shi ibada shine kin Aliyu dan Abi Talib. Mafiya yawancin wanda aka same su a wancan lokaci suke goyon bayan shugabancin Banu Umayya, Daga cikin sojoji kamar irin su Al-Hajjaj ibn Yusuf, wato sun tafi kan irin wannan wato masifa. Amma a yau irin wannan biɗa ta ɓace, biɗa ta annawasu yau ta ɓace, wanda za a ce kirkiri ga sun fito fili suna nuna ƙiya tsakaninsu da ahlul baiti, wanda za su ce su ba sa son ahlul baitin rasul. Yanzu irin wannan biɗa ta mace. Sai dai kuma dama bid'an khawarij, dama manzon Allah ya faɗa haka za a yi ta yi a tumbike su fito, haka za a yi ta yi a kashe su a samu wasu. Duk wannan shine gugubin su na abin da ya shafi Boko Haram da irin abubuwan da muke ciki. Wa ta'ifatun, da kuma wata ƙungiya, mimman yunsabu ilaihi min ar-rawafid, daga cikin wayanda ake jingina su zuwa gare shi daga cikin wato rafida, kafaru, su ma suka kafirta shi. An samu wasu wanda suke jingina kansu zuwa ga Ali ibn Abi Talib kan cewa su ƴan shi'ar shi ce, su ma ya kai ga cewa wato suka kafirta shi. Duk da su ma irin wayannan a yau sun ƙare, babu wasu daga cikin shi'a wanda suke kafirta Ali ibn Abi Talib a yau, sai dai ma gulatu wanda suke fifita shi daga cikin masu fifita shi kan sahabbai, da kuma masu fifita shi ma hatta masu ma kai shi a matsayin wato Allah. Wa qala, manzon Allah ya ce yuqtalu Usmanu wa huwa yaqra'u al-mushaf. Manzon Allah ya ce za a kashe Usmanu amma yana karanta Alqur'ani. Shi yasa akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gana da Usman Ibn Affan, yake gaya mishi abin da zai faru da shi, har ya fito yana zubda hawaye radiyallahu anhu. To manzon Allah ya ba da labari tun kafin ya bar duniya kan cewa za a kashe ka, amma a daidai lokacin kana karatun Alqur'ani. Manzon Allah ya ba da wannan labarin kuma hakan ya faru. Wa anna Allah asa an yulbisahu qamisan, ko manzon Allah ya ce Allah maɗaukakin sarki ya tabbata zai yi maka tufafi da wata riga. Idan ya tufatar da kai wannan rigan, wa annahum yuriduna khal'ahu, su kuma 'yan ta'adda 'yan tawaye su ne waɗannan khawarijawa irin 'yan Boko Haram kakanninsu, za su zo su nemi sai Usman ya tuɓe wannan rigan. Mun gane ai ko? Wa annahu sayaqturu damuhu ala qawlihi, kuma jinin shi zai diga akan inda Allah yake cewa fa sayakfikahumullah, Allah zai isan maka daga abin da suka nufa na sharri. To shi yasa wannan riga da Allah madaukin sarki ya tufatar da shi ita, shi yasa Uthman bai da an tube mai wannan rigan ba. Abin da suke nema ya ce ya sauka daga shugabanci. To kuma ya ce in an nema a tube maka wannan rigan kaka karɓar tubewan. Mun fahimta ai ko? To wannan duk suna daga cikin abin da ya faru kenan. Wa annal fitnata la tadhharu ma dama Umaru hayyan. Manzon Allah kuma ya bayar da labari ya ce fitina ba za ta taɓa bayyana ba muddin Umar na raye. Wato saboda manzon Allah ma ya siffanta shi, manzon Allah ya siffanta shi lokacin da ya ce manzon Allah bayan ya bar duniya Abubakar zai karɓi shugabanci, sai ya ce amma mafarkin da ya yi kamar ruwa ne Abubakar ke ja a cikin wato rijiya, amma yana ta ja sannu sannu, yana ta ja a hankali sannu sannu cikin rauni. Sai ce Allah ya yafe ma Abubakar na wannan rauni nashi. Sai ce sai kuma yayi mafarkin Umar shi ba ja yake ba, fusga yake, fif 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 yake ja. Sai ya ce wa innahu la'abqariyun, domin shi Umar is genius, shine ma'anan kalman abqari, ma'ana genius. Haka manzon Allah ya ambace shi, siffanta shi da shi. Yace to muddin Umar na shugabanci ko babu fitina a cikin musulmi, saboda duk inda fitina take cikin kyamare ne, cikin hanyoyi ne, cikin ina ne, Umar ne maganin ta, zai danne ta ya murƙushe ta. Kaga amfanin shugaba mai ƙarfi kenan. A hakan kuma aka yi. To shi yasa ma har sai Umar yake tambayan Huzaifa, ya ce wannan fitinan za ta isko cikin mutane, sai yake cewa to ya za a yi wannan fitinar ta isko? Sai ce wani kyaure ne ya kare ta. Shine sai tambaya ce to kyauren buɗe shi za a yi? Sai ce ya amiral mu'minin, ai kyauren nan ba buɗe shi za a yi ba, kar ya kyauren nan za a yi. Sai ce waye kyauren? Sai ce manzon Allah ya ce kai ne kyauren, wato kashe ka za a yi. Shine sai fitinar ta samu kunno kai, kuma in ta kunno kai ba tsayawa ta har tashin kiyama, haka za a yi ta tafiya. Wannan kuma shine aka ba da, sai dai ta sauƙi a nan, a can kuma ta bulla, amma hakan ake wato a ƙasashen musulunci. Allah madaukin sarki ya mana maganin fitintunu. Wa bi muharabati Zubair li Aliyin, Tsakanin Az-Zubair da manzon Allah da Aliyu akwai dangantaka, domin shi Az-Zubair ɗan uwansu ne amma ta wajen mahaifiyar shi. Ita Safiya wato ‘'yar uwar Abdul Muttalib ce, gwaggon Annabi ne da shi da Aliyu. To ita ce mahaifiyan Az-Zubair. To sai manzon Allah ya bayar da labari ya ce Aliyu bin Abi Talib, za a yi lokacin da kai ne shugaban musulmi, kuma Az-Zubair nan zai yaƙe ka. Kaga duk wannan yana daga cikin fitina, kuma abin sai da ya kasance ya tabbata. To amma ta yaya ya tabbata? Ta yanda ya tabbata, kashe Usman bin Affan aka yi. Da aka kashe Usman bin Affan, shikenan lokacin da aka kashe shi sai ya zamanto cewa uwar mu'mini Aishatu radiyallahu anha tana daga cikin wanda ta tsayu a cikin musulmi, take bayanin cewa lalle ne da a tabbatar da cewa an nemo an binciko jinin Usman bin Affan. Wani sahabi shi da shi ya ruwaice wani hadisi ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum mumra'a, mutanen da duk suka sa mace shugaba ba za su taɓa cin nasara ba, sai sun taɓi, sai sun yi baya. To shi da yana cikin wannan jagoran na tawaga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da ya fita da haka, da ya fahimci haka sai janye ya fita. To shi Az-Zubair ibn al-Awwam yana daga ciki, kuma a daidai lokacin an zo an fahimci juna, an yi sulhu. Da dare yayi sai miyagun nan da suka kashe Usman suka ce to ai asirin ya ban kaɗo, kuma har sun yi juna, har sun yi sulhu a ɓangarorin da Aisha ta jagoranta da ɓangarorin da shi Aliyu shine shugaba, shine yake da iko na ya zartar da abin da suke nema. To ai asirin ya toni kenan, za a binciko mu a kashe mu. To amma yanda za mu yi mu raba kawunan mu, ku ku shiga cikin jama'ar da Aisha ta zo da su ku fara kisa, mu kuma za mu shiga cikin jama'ar da suke tare da Aliyu mu mu fara kisa. Kowa nan sai ce an yaudari juna. To abin da suka yi kenan, shikenan sai ya bayyana kawai sai ga an yaudara, sai aka kaure da yaƙi. To anan ne Az-Zubair ibn al-Awwam yana daga ɓangaren da Aisha ta taho, shi ma kuma anan ne aka kashe shi. Sai ya zamanto din kuma an kashe shi kuma mazluman, kisan da aka mai kuma shi yasa yake ce ma dan shi, ce ya kai ɗana, yace yanzu dai ga bashi ana bi na, kuma ni a yau ɗin nan kashe ni za a yi, na sani ga 'ya'ya da nake da su, ga kuma bashi. To abin da za ka yi idan bashin nan ya gagare ka biya, ka dinga cewa ya maula Zubairu qdi daina, ya majibincin Zubairu ka biya mai bashi. Ya ce waye majibincin Zubairu? Ya ce Allah. Domin shi ya kasance ne idan ka kawo mai ajiya ta kuɗi sai ce a'a, ba zan anshi ajiya ba sai dai bashi. To a wannan ne dalilin da ya zamanto cewa sai bashin ya mishi yawa a daidai wannan lokacin, kuma ga abun nan yayi wasiya, yace kuma ga yi kai yanzu ƴaƴanka na yi musu wasiya tunda su ba za su gaje ni ba don saboda ga ku, to na ma ƴaƴanka wasiya a ba su 1/3 na dukiyata. To a haka aka yi sai da duk aka biya wannan bashin. Wato wannan da akwai maganganu na fa'idoji da ke cikin wannan bayanin. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To ina ga za mu tsaya a nan. Idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu wato mako mai zuwa, za mu tashi daga nan inda muka tsaya insha Allah. Za mu tashi ma daga paragraph ɗin da muka ɗauko tun da ba mu iya ƙarasawa ba, cewa wa qala yuqtalu Usman wa yaqra'u al-mushaf. Sai mu tashi daga nan ɗin insha Allah ta'ala.